الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. To, a madadin shehannan malamai da suke wannan guri da manyan masu gari da malaman makaranta da iyayen yara a wannan makaranta mai sirri mai albarka ta Sheikh Muhammad Bello Littafizul Qur'an, a wannan sauka ta Alƙur'ani karo na biyu, kuma muna wannan rana, rana ta farko ranar Lahadi, kuma rana ta farko a wata na tara a miladiya shekara ta 2024, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Safar na hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna wannan gari mai albarka, garin Inusawa, wanda garin Inusawa wani gari ne mai daraja, mai albarka, mai sirri, da ya tattaro alkhairai da yawa wanda la tu'addu wa la tuhsa, kuma yana cikin yankin ƙaramar hukumar Ungogo. Muna da muradin yara su yi shiru. Abin da ya sa muke wannan gabatarwa, saboda mun san duniya ce gaba ɗaya take kallon mu, duk wanda Allah ya sa zai yi iltika'i da wannan zama saboda wannan babbar mu'jiza, saboda duniya ta zo tafin hannu, duk dai a cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, ba tare da jan dogon lokaci ba, sakamakon an samu ta'akhur kuma haka Allah ya kaddara, a taƙaice za mu kalli tunatarwanmu da faɗakarwanmu akan wujiha kamar guda uku. Na farko, wannan babbar mu'jiza da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita, wanda Imamun Nawawi yake kirari ga manzon Allah, yake cewa huwal mukarramu bil Qur'an al azizi al mu'jiza al mustamirra ala ta'aqubis sinin. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin girmamawa da Alqur'ani, mu'jiza ce gagarau, al-mustamirra ala ta'aqubis sinin. Wannan mu'jiza ce wadda za ta dinga continuity, tana ci gaba har abada, saboda kariya ce ga al'umman manzon Allah. Idan aka ce mu'jiza a lugar Larabci, ana nufin abin da yake gagarar wani mutum. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi annabawa da yawa, la tu'addu wa la tusa, domin Allah ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Daga cikin annabawa akwai waɗanda muka baka labari ya Rasulullah, akwai waɗanda ba mu baka labari ba. Amma waɗanda aka ba manzon Allah labari kuma ya bayyana wa al'umma su, wanda malamai suke karanta mana su a kowane lokuta, mashahuran annabawa da aka sani, annabawa 100,000 da 20,000 da 4,000. A cikinsu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓi wasu annabawa, ya ƙara musu daraja, ya ƙara musu girma, ya mai da su mursalai. Shi sa malaman addini suke cewa kullu mursalin nabiyun walal aksu. Duk wani manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. To, manzannin nan su ne 313, waɗanda idan muka duba su duk lissafi ne, lissafi na lamba bakwai da Allah yake buga misali da ita. Mursalai 313. A cikin mursalai 313 nan, Allah ya gaya wa manzon Allah mutum 25 a cikin Alƙur'ani manzanni. Su ne sunayen da suka zo a cikin wannan babbar mu'ujiza ta manzon Allah.
Manzanni 25. A cikin 25 Allah ya sake ɗaukan wasu guda biyar ya mai da su ulul azmi, waɗanda ake kiransu ma'abota daraja da girma. Wa iza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Allah ya zaɓi guda biyar. Daga nan zaɓen bai ƙare ba, sai Allah ya ɗauki afdalul khalqi alal itlaqi, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi Muhammadu wanda Allah ya zaɓe shi daga cikin ulul azmi, ya zama shine jagoran su, jagoran manzanni, jagoran annabawa, jagoran dukkanin halitta gaba ɗaya. To ɗan adam, al'adar ɗan adam yana da gasa, yana da hassada, yana da bani na iya, yana da karambani, yana ganin ba za a iya burge ni ba, ni ma sai na kirkiro wani abu. To Allah yana ba annabawa wani abu da ake kira mu'jiza, gagarau. Da Hausa, yaro ko za ka iya ne. A lokacin da aka turo manzon Allah, Larabawa suna jin sakafa ta balaga da zalaka da irin iya magana da waƙe. Akwai kasuwanni da Larabawa suke ci irin Ukaza da Mijinna da Zilmijaz, suna zuwa suna competition kamar yadda ake World Cup na duniya. Balarabe zai zo daga wata ƙabila ya tsaya ya baiti 1000 a tsaye bai zauna ba, ya ce ina ɗan wata ƙabilar, in ya isa ya zo ya maimaita min wannan baitukan 1000. Larabawa masu fasaha ne. A samu ɗan wata ƙabila ya fito ya ce ni ne ɗan wane, jikan wane, tattaɓa kunnen wane, ya haddace baiti 1000 take, ya kawo baiti 1000 yanzu kuma ya sake ƙara masa da alakoran wasu baiti 1000. A wannan zamanin Allah ya turo manzan Allah. Allah ya ba manzan Allah Alƙur'ani, wannan wanda ake hidima a cikin wannan makaranta mai albarka, a wannan gari mai albarka. Allah ya ce da manzan Allah ya gaya wa Larabawan duniya, kuna takama da zalaka da balaga da ilimi, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Allah ya ce idan kuna shakku a cikin abin da muka baiwa wannan bawa namu, Muhammad Allah shine Abdullah, subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi allazi anzala kitaba ala abdi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi. Haka ne ya ce idan kuna kokonto akan abin da muka saukar a wannan bawa namu, fa atu bi suratin min mithlihi, ku zo da sura ɗaya ko mai gajartar ta kamar Inna a'tainakal kautsar, ko irin su wal asr, ko irin su iza ja'a nasrullah. Ku zo da sura ɗaya, fa atu bi suratin min mithlihi, ku zo da sura ɗaya irin misalin Alqur'ani, wad'u shuhada'akum min dunillah, kuma ku kirawo waɗanda suka iya sanin ƙa'idar larabci su zo su ce wannan larabcin yayi da irin Alƙur'ani. Allah ya buga musu misali suka kasa. Duk da yake an samu wani kafiri mai gasa sunansa Musailamatul Kazzab, ya yi da'awar zai kawo Alƙur'ani, amma Alƙur'anin bai wuce yaren ɗan kama ba. In an saukar da wannazi'ati zar'a, sai ya ce shi ma an bashi wa zari'ati zar'a wal habizati khubza wal nashi'ati nash'a wa tahimati dahina wal laqumati laquma. Waɗannan su ne nasoshin da yake ƙarya ce, mabiyansa da kansu san ƙarya ce. Ko irin an saukar da qul ya ayyuhal alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. Shi ma sai ya ce da mutanensa ai yana da nassoshi irin wannan. Sai a ce karanta, sai ya ce alfil malfil wa ma adraka malfil wa lahu dhanabun qasir wa lahu khurtumun tawil inna dhalika min khilqati rabbina laqalil. Su tuntsire da dariya saboda magaryaci ne. A taƙaice dai Allah ya kunyata su, ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. To wannan ce mu'jizar da suka kasa kuma ba za su iya ba. To wannan kenan. Sai maganar da zan yi ta biyu, Qur'ani da ilimi ya sauka, domin nassin farko shine Alƙur'ani. Muna jinjina malamai a duk inda suke, na Islamiyya ta dare ko ta rana ko ta hafiz Ko ta sauran dirasa. Wannan ilimi shine gadonmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana matsayin babanmu, kakanmu Annabi Adamu, da ilimi ya fifita. Saboda haka muna godiya ga malamai da suke koyar da ƴaƴayenmu da jikoki da sauran ƴaƴan ƴan uwa. Mune musu jinjina, su ƙara daurewa. Ba wani abin da za a iya saka musu da shi sai Allah. Shi malami duk abin da aka bashi ba a biya shi ba. Sayyidina Aliyu yana cewa: "Ana abdu man allamani harfan wahidan, in sha'a ba'a wa in sha'a ataqa wa in sha'a ishtaraka." Ni bawan wanda ya sanar da ni harafi ɗaya ne, na zama bawansa. In ya so ya sai da ni, in ya so ya bautar da ni, in ya so ya sa wato ya ‘yanta ni. To saboda haka malamai, Allah ya saka muku da alhairi. Ilimi shine babban jagoranci, da shi Alƙur'ani ya sauka. Nassin farko, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, da ita aka fara. Addinin mu addinin ilimi ne, ilimi da aiki. Kada mu dinga tuciya Turawa sun ci gaba, suna ƙere-ƙere, su gano wannan, su gano wannan. Duk wannan abun a cikin Alƙur'ani yake, saboda Alƙur'ani shine ma farratna fil kitabi min shay'in. Saboda haka ilimi ne. Allah bai ce da manzon Allah ka nemi ƙarin kuɗi ba, ko ka nemi ƙarin mata ko gidaje ko kamfanoni. A'a, wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilman. Saboda haka malamai, Allah ya saka muku da alhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Idan mutum ya mutu, duk wasu ayyuka nasa sun ƙare sai abubuwa guda uku: wata sadaka mai gudana, ko ilimi da mutum ya koyar ake amfana da shi, ko wata sadaka, wato ko wani ɗa da ya zamana ya nemi masa addu'a. Saboda haka malamai, wirasa kuke bayarwa, ba za a biya ku ba. Wannan magana akan malamai kenan. Sai ta ƙarshe, inda wannan harka ta koyarwa, koyi ka koyar, harkar mu ce, kamar yadda babbar yaya Hajiya Rabi Lawan ta inviting ɗina zo. A yanzu na ganin Tijjani Muhammad Siraji Zaura ya zo, shi ma ina cikin gabatar da wannan muhadara. Muna tare da su a cikin hukuma ta ilimi. Saboda haka lallai ƙalubalen da ake samu, iyaye suna da ƙarancin taimakon makaranta. Da nan zan yi dajiya saboda na san matsalar. Iyaye suna da ƙarancin taimako da yawa. Za ka ga makarantu da yawa akan kuɗin wata ko kuɗin Laraba yara suke guduwa. Iyaye ba sa ba da gudunmawa a gurare da yawa. Amma ina fata mutanen wannan gari na Inusawa, garin albarka, ya zama ba haka suke ba. Idan ma akwai wanda yake da noƙewa na wajen kuɗin biyan school fees ko kuɗin watan nan da ake bayarwa, ka ƙara, ba sai an tambaye ka ba. Idan an ga makaranta tana da buƙatar wani abu na taimako, a taimaka mata, ba sai an yi taro da yawa. Shi sa wasu makarantun suna ƙirƙirar ma tarurruka, amma da biyu dukan biri da rani, da taron da bi ake yinsa don a nemi kaza. Saboda haka muna kiran iyaye maza da mata da manyan gari, makarantu irin wannan a ci gaba da taimaka musu cikin abin da aka san bukatunsu ne. Waɗannan malaman da suke koya wa yaran ku karatu, yanzu karatu ya zama yadda ya zama na zamanin da na addini. Saboda haka muna kira ga iyayen yara su zama masu taimako, da iyayen gari masu dama, duk damar da ka samu ka kawo al'ummar manzon Allah ci gaba. Muna roƙon Allah, yanda aka buɗe wannan taro lafiya, Allah ya sa a ƙarƙare shi lafiya. Allah ya saka muku da alhairi. Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Wannan tsadaddaki da ake fama da su na rayuwa, Allah ya sarraha mana. Damunan mu Allah ya sa mata albarka. Wanda ake samun ambaliyar ruwa da wasu abubuwa, Allah ya taƙaita, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma na gode da aka yi min kyakkyawan zato cewa zan zo taron wannan babbar mu'jiza ta manzon Allah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى الله على الفاتح الخاتم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.